Malamai, kana daga cikin waɗanda suka yi sa'a daga dakatar na ziyartar Shehu kafin rasuwarsa ba a daɗe ba. An ga ka kawo ziyara gidan kuma har kun gana da Shehu.
Haka ne.
Shi Allah ya kake ji kuma da aka ce gana kafin rasuwarsa?
Lallai yau kwana 40 kenan daidai, wato bayan isowa ta, wato bayan ziyarar mu, Allah ya sa kuma rabon mu gana. Saboda haka ina ma Allah godiya da Allah ya cida ni da ganawa da shehi a ƙarshe ƙarshen rayuwar shehi. Kuma alhamdulillah, shehi ya bar zuriya mai albarka. Idan ka zo nan makarantar shehi, ba za ka ɗauka shehi Allah ya anshe shi ba. Saboda haka dukkan abubuwan da shehi ke yi, Allah ya tada waɗanda suke yi, rayuwa ta yi albarka. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu ma ƙarshen mu yayi kyau irin haka.
Haska ma duniya dangane da ɗabi'un shehu musamman abin da
To, na farko shi ɗabi'un shehi a alƙur'ani ne. Shi shehi na farko, idan ka zo gidan shehi yau ɗin nan kana mahaddacin alƙur'ani, to ka zama ɗan gida. So kafi wanda ya zama yana nan amma shi bai samu hadda alƙur'ani ba. Saboda haka darajan shehi a wurinka shine ka haddace alƙur'ani. Kuma shehi a kowane gari a Najeriya yana da makarantu wanda babban abin da shehi ya sa gaba shine hadda alƙur'ani.
Akar makalla, yau ko su ce ko ne bayan wazifa akan izo biyu na
Na'am.
Alƙur'ani mai girma.
Haka ne.
Wannan tsari.
Da tsarin yana da kyau, kuma nima da ni aka yi. Sannan ai akwai Alaramma na mai jamin baki, gashi muna tare da shi, Alaramma Salihu, wanda shi a nan ya yi Eh, gaskiya ne.
Mun ji karatu, shi ɗan gida ne.
To, dalili saboda shi a nan ya yi karatu tare da 'ya'yan shehi, kuma muka ci gaba da gwagwarmaya tare da shi. Sannan ni kuma aiki na yanzu ziyara in gaida shehi in koma.
To a ƙarshe, ya karma kuma lawo, matsayinka na ambasadan zaman lafiya.
Na'am.
Shin wani kira za ka yi ga al'ummar musulmi game da haɗin kai domin zama lafiya?
Na farko, addinin musulunci ya zo ne don ya haɗa kan al'umma ba don ya raba su ba. Na farko, idan an samu wani abu da ya raba al'umma, to akwai abubuwa guda uku wanda Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Shine Allah, annabi, alqur'ani ya haɗa al'umma. Saboda haka har abada ba yadda za a gaza samun bambancin fahimta. To bambancin fahimta ba ya nuna kai gaba da dan uwanka ba ne. A'a, kowa ya yi wa kowa fatan alkhairi. Kuma wannan haɗin kai shi zai sa har mu iya tallatawa kiristoci addinin mu su yi sha'awar shi su shigo. Amma in suka ga muna zagin junanmu, muna aibata juna, to in sun shigo su taya wani ɓangare faɗa ko in sun zo me za su yi? Saboda haka kenan akwai buƙatar mu kyautata ɗabi'a, dalilin haka har wasu su sha'awa addinin mu su shigo. Wannan shine abin da zai kira.
A ƙarshe, me za a ce wa Nagarta Rediyo?
To, na farko yana ma Nagarta, tunda yadda take da nagarta, Allah ya ƙara mata nagarta, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Muna godiya da ita da ma'aikatan da duka, muna fatan alkhairi. Kuma muna ta'aziyar shehi yanda ta yi ƙoƙari kuma ta kawo wannan ziyara. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Masha Allah.